أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 15 ga watan Juma'a da Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 8 ga watan 1 miladiya ta 2023. Da taimakon Allah, karatun littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi rahimahullah, mun gama magana akan yaƙin Tabuka gaba ɗaya. Mun yi magana akan wasu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku wadda ba su samu daman zuwa yaƙin ba, su Ka'ab ibn Malik da Murara bin Rabi' da kuma Hilal bin Umayya. Mun yi magana akan yadda Allah madaukin sarki ya yafe musu wannan rashin zuwa da suka yi bayan suna da damar su je. Sannan mun yi magana a satin da ya gabata kan wasu ababai guda biyar masu muhimmanci da suka faru bayan Tabuka. Da muka ce a bayan nan an samu li'ani na Uwaymir al-Ajlani da matarsa, akwai jefe Gamidiya, akwai kuma mutuwar Najashi, akwai rasuwar yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulsum, akwai kuma mutuwar Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Wannan su ne ababen da muka tike a satin da ya gabata. Da taimakon Allah za mu tashi Hajji Abi Bakrin. Za mu magana akan aikin hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar Siddiq ya je ya zama amirul hajji. Wannan shine aikin hajjin da daga ita na gabanta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya dawo da 'yan kwanaki ya rasu. To wannan kamar ka iya cewa yanzu an tinkaro shekara ɗaya kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kenan. To wannan aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, kamar yadda mun sha faɗa a baya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji ƙwaya ɗaya ne, shine aikin hajjatul wada. Sannan ya yi umra ƙwaya huɗu. To yanzu wannan aikin hajjin manzo Allah ya tura Sayyidina Abubakar Siddiq ne, ya tura Sayyidina Abubakar Siddiq ne zama amirul hajji. Wannan kuma shine abin da yake cikin Muktasar Siratul Rasul na Muhammad ibn Abdul Wahhab a shafin 241, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar Siddiq a matsayin amirul hajji kenan, wanda zai zama shine jagoran aikin hajjin gaba ɗaya. Wannan wani ishara ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi cewa bayan ya rasu ba wanda ya dace cancanta ya zanto khalifansa sai shi wannan bawan Allah da kai manzo Allah shi yake sakawa. Inda ya ce akwai wani gaba da shi da manzo Allah wannan da yake gaba da shi zai na sakawa. Malai ce fi Dhulqaida, a watan Dhulqaida aw Dhulhijja, ko kuma a watan Dhulhijja min nafsi sana, a dai wannan shekara da aka yi yaƙin Tabuka, shekara ta 9 kenan bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi kuma ya rasu ne shekara ta 10 bayan hijira, ya saura shekara ɗaya. Ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu amiran alal hajji. Manzala ya tura shi ya zanto shugaba da zai jagoranci aikin hajji na wannan shekarar. Li yuqima bil muslimina al manasik, domin ya tsaida wa musulmai guraben ababen da ya kawo da sirka wajen bautawa Allah. Haka an yi haka ne domin Sayyidina Abubakar Siddiq yana da ƙwarewa, yana da horo da ilimi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzala ya tura shi ne dan Nuna mutane a waje kaza ga abin da za a yi, a waje kaza ga abin da tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikin hajji ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam umra yayi, ita kuma umra abuwa bai ƙwaya huɗu kawai ta kunsa. Shi kuma aikin hajji yana da abubuwa da yawa, daga abubuwan da suke wajibai, daga farillai da farillai da wajibai da kuma mustahabbai. Akwai abin da idan kai shi aikin hajjin ka ya lalace, in ya lalace kuma sai ka gama dole, ba za ka ce dan ya lalace za ka dawo gida ba, kamar wanda ya tara da matar shi a lokacin aikin hajji, to zai cika da aikin hajjin, amma aikin hajjin ya lalace, kai asarar miliyan ɗinka 2.5 ne, kuma sai ka gama. To akwai abin da shi kuma yana buƙatar jini ne kawai, idan ka yi shi zaka yanka dabba ne a madadin ɓarnar da kai, aikin hajjin ka ya gyaru sai ka ci gaba. To akwai abin da shi kuma in ka yi shi babu komai kawai, da baka yi ba da zaka samu lada, amma kuma da kai bai ɓata aikin hajjin naka. Akwai ababen da kuma idan ka yi su zaka samu lada, idan baka yi kuma baka da zunubi, shine mustahabbai da makruhai. Duk haka liyaqima bil muslimina manasik, an yi haka ne dan ya tsayar wa musulmai ababun abin nan abubuwan bauta da Allah madaukin sarki ya tsara a kansu. Thumma nazalat awailu suratu Bara'a. Bayan nan sana Abubakar Siddiq ya ɗauki hanya ya tafi, Allah madaukin sarki sai saukar da ayoyin farko na suratu Bara'a, bara'atu minallahi wa rasulihi lillazina ahadtu minal mushrikin. Na'am, fasiyu fil ardi fasi bara'atu minallahi wa rasulihi ila mushrikin. A ba haka ne, ila alladhina ahadtu minal mushrikin. Yawa Allah ya ce bara'atun, Allah ya kan Allah ya ce mun yi baram baram da wadda muka alƙawari da su cikin mushrikai. Allah da sarki ya ce to yanzu daga yau wannan shekarar za a yi bankwana da su, ta riga ta ƙare. Da haka duk wani alƙawari da aka san ana da shi yanzu ya riga ya tsaya ya ƙare, lokacin shi ya riga ya tsaya. Da haka an yi alƙawari da su wani, babu yaƙi sai bayan shekara 10, babu yaƙi sai bayan shekara 20, babu yaƙi sai kaza, tsakaninmu babu yaƙi, muna musulmai kuna kafirai. Allah ya ce a ta riga ta ƙare. An gane? Da haka sai Allah ya ce fasiru fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Allah ya ce kuna da dama ku yi tafiya a ban ƙasa, ku yi yawace yawacen ku tsawon wata 4 kacal, kuma ku sani ba za ku gagara Allah ba, ba za ku guje ba. Da haka komin daren dadewa dai akwai ran da inda zabuwa na yawo, kere na yawo, wata ran za a gamu. Da haka alƙawarin zai ƙare kuma yaƙi dai sai an yi shi. Da ko dai ka musulunta ko kuma a yaƙe ka. Daga nan binaqdil mawathiq, Allah ya saukar da ayan ne bara'a ne saboda warware dukkan wasu alƙawarruka masu ƙarfi da aka yi da mushrikai, wa nabdhuha ala sawa, sannan kuma a watsi da su gaba ɗaya a bai ɗaya. Babu wani wanda zai zama yana da alƙawari tsakanin shi da manzo Allah cewa muna da alƙawari da kai. Sai Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai wadda kuka alƙawari da su. Allah ya ce walam yanqudu ahadahum ila muddatihim. Allah ya ce idan ba su warware su alƙawarin nasu ba, Allah ya ce to babu laifi zuwa wannan lokacin nasu, fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim. Mun ba ku dama ku cika musu alƙawarin da kuka yi da su zuwa lokacin da kuka alƙawari da su. Ƙarshen al-Muharram ne, Safar ne, Rabiul Awwal ne, a kai lokacin. In lokacin yayi magana ta riga ta ƙare, su ma nasu ya riga ya lapsin. In kuma kafin dama lokacin sun warware, to dama sun buɗe ƙofa. In ba su warware ba, a cika musu, dan musulmi ba mai karya alƙawari ba ne. To shine a nan sai yake cewa fa ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam sura sai tura sayyidina Ali ibn Abi Talib li yuaddi anhu zalika, domin ya isar da wannan saƙon. Kaga shi sayyidina Abubakar Siddiq ya riga ya tafi, suratul Bara'a ta sako. Da haka yanzu wannan saƙon da Allah ya saukar na yanzu duk wani alƙawari ya riga ya tasha aiki. Yanzu akwai buƙatar a tura wani ya je ya samu sayyidina Abubakar Siddiq ya faɗa masa. To sai manzo Allah sai ya tura sayyidina Ali bin Abi Talib a bayansa cewa ka bi shi ka je ka gaya masa, kuma saƙon ina so ku sanar tare, kana sanarwa yana sanarwa saboda kowa ya ji, kada wani ya ce bai ji ba. Wadhalika tamshiyan minhu ala adati al-arabi. Malici wannan kuma wani mazala ya ɗauki wani tsari ne wadda al'adar Larabawa a baya haka take, fi uhudid dima'i wal amwal, wajen wanzar da alƙawarrukan da ke kan jinanai da kuma dukiya. A da idan Balarabe Ya zanto kun yi wani alƙawari da shi akan dukiya da za ku bayar, ko kuma ku alƙawari shi akan wani ɗaukan jini na fansa, ko alƙawari da wani mai ƙarfi, to bayan an tura ɗan aiken fari sai a sake tura ɗan aike na biyu ya bi bayan na farko. Ba wai ana zargin na farko ba zai isar ba, a'a, dan a nuna wa wadda aka turo musu saƙon muhimmancin saƙon, ga an turo an ƙara aiko wani. An fahimta? To shine a nan manzo Allah ya ɗauki wannan salon. Idan har balarabe tsakaninka da shi akwai alƙawari na dukiya, to zai tura ma ɗan aiken fari ya sake follow up da wannan biyu. Ko tsakaninka da shi akwai alƙawari na jini, cewa idan ba ku biya diya ba za a iya zuwa a ɗauki fansan jinin wanda ɗan uwanku ya kashe mana. To idan akwai wani alƙawarin cewa za ku biya diya rana kaza raƙumi 100, idan ba ku biya ba fa za mu zo mu ɗauki fansan jinin ɗan uwanmu. Idan aka tura mutum ya tuna muku cewa lokacin ba da diya fa yayi, kamar da kuka ɗauki alƙawari in ba ku cika ba, to an tura wani sai a ƙara tura wani kuma, sai a nuna musu girman saƙon. Faltaqa Ali bi Abi Bakrin bil Araj. Sai na Bakr Siddiq ya taho yana wani yaki shi al-Araj aw bi Dabhan aw bi Dajnan, ko kuma yana wani yaki shi Dajnan. Kawai sai na Ali ya zo ya same shi a wannan gurbin. Fa qala Abu Bakrin, sai na Bakr Siddiq daga sai na Ali ya taho sai yake cewa amirun aw ma'amur, ya ce an turo ka ne kai ma ka zamanto amirin hajji kamar ni. Kenan an samu amiran hajji guda nawa? Biyu. Ko kuma an turo ka ne kai ma ya zamanto kana gashin karɓan sako na shugabanci daga hannun wani, kenan ko kai ma kana gashi na zan dinga baka dokoki kana bi, umarni kana bi. Qala Aliyun, Aliyu sai ya ce bal ma'amur, a'a ni ma turo na aka yi in bi bayan ka ya zanto kai ne shugaba, mu masu ansawa ne akan abin da zaka dinga bayarwa na tsare-tsare da dokoki. Da haka ni ba shugaba, ni ma ina ƙarƙashin ka, kana cikin wanda zaka ba su dokoki su dinga bi. Su mamadaya daga nan sai suka sa tafiya a gaba, suka tafi tare har zuwa garin Makka. Wa qama Abubakrin linnasi hajjahum, sai na Abubakar Siddiq ya jagoranci aikin hajji da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya wanda suka zo a wannan shekarar. Hatta idza kana yawmun nahar, har sai da zanto ranan suka, qama Ali ibn Abi Talib inda al-jamra. Sai na Ali ibn Abi Talib sai ya tsaya inda ake yin jifa. Fa adhana fi an-nasi billadhi amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka sai shelanta mutane saƙon maki sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi da shi cewa fa Allah madaukin sarki yayi baram baram. Shi yasa ma dan ka gane surar babu sani babu sabo babu sassauci, ba ta da bismillah. Kawai daga ka gama surar bayanta kawai shiganta zaka yi. Baka buƙatan ka ce kamar kawai sura ana da bismillah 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 ba, ita ba buƙatan bismillah ba. Kawai kana gama ta baya kawai zaka wuce ne ta zarce. In ma ka dan yi shiru ma kawai shikenan babu bismillah. Wasu ma suna karhantar ma kamar bismillah ma. Allah ya sa mun fahimta. To shine yake cewa wa nabaza ila kulli dhi ahadin ahadahu. Allah kuma ya ce a gaya muku dukkan wani mutum da akwai alƙawari tsakaninsa da manzon Allah, to Allah ya ce a muku shela, kowa yanzu an watsa masa al'amarinsa. Da haka babu wani yarjejeniya, babu wani alƙawari tsakaninku da Allah madaukin sarki ko da manzon Allah na babu yaƙi sai bayan shekara kaza, babu yaƙi tsakaninmu, wani lokaci ya riga ya wuce. Wa ajalla lahum arba'ata wa ajjala lahum arba'ata ashhurin, arba'ata shuhur. Sannan aka ɗeban musu time frame na wata 4 kacal. An ba su wata 4 kowa ya gama tafiye-tafiyensa. In ka dawo gida ka dawo, daga nan kuma komai zai iya faruwa kawai. Wa kadhalika ajjala arba'ata ashhurin liman lam yakul lahu ahad. Wanda suke da alƙawari an ce musu to alƙawarin ku kuma zuwa wata 4 zai lapsin. Wanda su ma ba su da alƙawari aka ce babu laifi ku je ku yi cinikayya, ku tafi Habasha, ku tafi Siriya, ku je ku yi cinikayya, ku siyo kaya, ku zo ku tara. So da bayan wata 4 alƙawari ya riga ya ƙare. Da haka tsakaninmu da ku kawai ko dai ka musulunta ko kuma a yaƙe ka ko ka ba da jizya. Tsakanin uku dole sai ka ɗauki ɗaya. Da haka dolen dole sai ka ɗauki ɗaya. To su ma da babu wani alƙawari tsakanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ɗeba musu wata 4. Wa amma allazina lam yanqudul muslimina shay'an, amma wadda suke da alƙawari da musulmai Amma ba su warware alƙawarin da suka yi ba, kuma alƙawarin su ya wuce wata hudun nan. Walam yuzahiru alaihim, kuma ba su taimaki wani akan musulmai, akan yaƙi musulmai ba. Fa abqa ahadahum ila muddatihim, su kuma fa ubqi ahadahum, an tabbatar da alƙawarin su, an wanzar da alƙawarin su zuwa wannan lokacin da aka ɗiba da su, shekara ne, wata 7 ne, wata 8 ne, saboda Allah yana cewa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula wala tanqudul aymana ba'da tawkiriha. Da kan kun yi rantsuwa da alƙawari kun sa su da ƙarfi, Allah ya ce kada ku warware alƙawari tsakaninku da Allah madaukin sarki, tsakaninku da mutane ku cika shi. An gane? Da alƙawari tsakaninku da Allah ku cika, tsakaninku da mutane ku cika. Da haka musulunci ya yadda a cika, amma su ma idan suka warware alƙawari kafin lokacin su yayi, ko suka taimaka wa wani yaƙi musulmai, su ma za a dawo da su daga wannan lokacin nasu zuwa wata 4 kawai, ya zama ta riga ta ƙare. Wa ba ta Abubakarin rijalan, sai na Abubakar sai tura wasu mutane yunaduna fin nas, suna shela a cikin mutane cikin farfajiyar garin Makka, Allah ya hujja ba'da hadal ami mushrikun, cewa daga yau, daga wannan shekarar ta tara, Allah ya hana, annabi ya hana, ba a yadda wani mushriki ya ƙara zuwa ya aikin hajji ba. An hana. Ɗakin ya riga ya zama ɗakin Allah da yana buƙatar a bashi kariya, a bashi kulawa, a tsare shi daga shirka. Sannan kuma wala ya tsufu bil baiti uryan, kuma kada a ƙara ganin wani ya zo ɗakin Allah mai alfarma zai yi aikin hajji, zai yi ɗawafi ko umra, ɗawafi tsirara. Wato dabarar da mutanen Makka suka yi a da mun karanta can baya kamar shekara 6 ta wuce. Idan kai ba ɗan Makka ba ne, ka zo garin Makka za ka yi ɗawafi, to sai mutanen garin Makka su ce maka wannan kayan da ka zo da shi, tunda alama dai ba sabon kaya ba ne, ka taɓa saɓa wa Allah da shi, da haka ba za su taɓa yadda ka yi ɗawafin ɗakin Allah da kayan da ka taɓa saɓon Allah da shi ba, za su yadda ba. To yanzu ga za a yi, sai su ce to ga kayan haya suna da shi, sai su baka haya ka yi aikin hajjinka, idan ka gama sai ka ba su kayansu. Kaga sun mai da wannan source of income, da haka suke tara dukiya. Idan ka zo ka ba ka da kuɗi, to ba za kuma su bari ka yi ɗawafi da kayan jikinka ba, su ce to ka cire kayan ka ajiye a gefe, sai ka yi aikin hajji tsirara. Haka mata ma, idan ba ki da kuɗin ɗaukan hayan kaya, sai ki cire kayanki, sai ki ajiye, sai ki ɗawafinki babu kaya. Mun karanta a baya har ma matan suna yin waƙa, suna cewa duk abin da ka kalla a yau ban baka damar wani sashin shi ba, ballantana ka fara tunanin duka. Da haka za ka ga mace babu kaya, namiji babu kaya, ana ɗawafi ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka, namiji tsirara, mace tsirara, ana ɗawafi kuma hakan wai bauta ake yi. To ai ko addinin maguzanci in za a yi bauta ana sa kaya. Eh, za a dan sa kaya ko? Eh, zuma kan masu bautar bishiyoyi, masu bautar tsuntsaye. Eh fa, masu bautar babu komin yare, masu bautar shanaye zaka samu ko da yare kaya za a dan yi ko. Amma su foyi ɗakin Allah su kutum, sun san fa ɗakin nan ba na gumaka ba ne, Allah ne. Amma saboda dai da su lalata hanyar samun kuɗin su, to gwanda kai su ce kai haka ɗin, saboda shekara mai zuwa ko dai ka zo da kaya kuma ka ɗauki kayan su haya. Wa kana hadha nida bi mathabati ilani nihayatil wathaniyya. Mali ce kaga wannan shelar da aka yi wani manuniya ce da ke tabbatar da ƙarewar bautar gumaka a cikin garin Makka. A Fathu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rushe dukan gumaka. Kaji ɗaya? To shikenan. A lokacin aikin hajji an ba su dama wannan karan su yi, amma daga yi wannan bana kas su ƙara zuwa. Kaga me ake gaya musu kenan? An rusa gumakan da ke ɗakin Allah kuma an ce su ma kas su ƙara zuwa. Abin da ake nufi shine ana so a hana bautar gumaka ne kakkab. In ma za ka yi sai kai a gida ba a sani ba, in za ka yi a garinku annabi na zuwa da tawagar sanan ma kuma. Da haka total lockdown za a yi. Shine yake cewa fi jizyatul arab, a tsibirin larabawa, wa anna la tubdi'u Wala tu'idu ba'da hadha al'am, ya ce kuma to daga yanzu ba za a sake fara ta ba kuma ba za a sake maimaitawa ba, da haka ta riga ta faru ta ƙare. Nazratun ala al-ghazawat, malai to bari mu yi critical survey, bari mu yi duba sosai, mu tsaya mu yi kalli ababai da suka faffaru a yaƙe-yaƙen gaba ɗaya da annabi a rayuwarsa. Mun faɗi cewa dama yaƙin Tabuka shine ƙarshen yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa. Mun faɗa sati 2 da ya wuce ko uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Tabuka bai ƙara zuwa yaƙi ba har ya koma ga Allah. To malai ce bari mu kalli ababen da suka faru duka, overview. Malai ce za nazarna ila gazawatin nabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka kalli yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a rayuwarsa daga farkon Badar har zuwa Tabuka, wa bu'uthihi wa sarayahu, da kuma tawagar mayaka da manzo Allah ya turawa da shi baya ciki, da wasu sojoji da dinga aikawa manya-manya. La yumkin lana wala li ahadin mimman yanzuru fi awda'il hurubi. Malaci babu wani ko mu ko wani wadda ba ma mu ma wadda dai yana kallon yanayin da ake cewa yanayi na yaƙi, wa athariha, da kuma guraben da ake kira sunan guraben yaƙi, sannan wa khalfiyatiha, da kuma abubuwa da ke bayyanuwa a abin da ya shafi harkar yaƙe-yaƙe. La yumkin lana illa an naqul, malai ce babu abin da ya rage wani face dai mu ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana akbaru qa'idun askariyyin fi dunya. A tarihin duniya ba a taɓa yin wani gwarzon kwamandan sojoji irin manzon Allah ba, ba taɓa yi ba. Mun karanta a baya yaƙe-yaƙe da annabi kowa ya watsi ya bar shi kaɗai. Wa shadduhum, babu wanda ya kai su ƙarfi, wa amaquhum, babu wanda ya kai su, ba wanda ya kai manzo Allah jajircewa, babu wanda ya kai shi zurfin firasatan, babu da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zurfin hangen nesa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam za a tafi yaƙi, mun karanta a baya, idan asali za a yi gabas sai ya kira komanda ya ce ku tafi yamma, kar ka gaya musu inda za a je, sai an je waje kaza, daga nan sai ku burtali kaza ku zagayo ku yi gabas. Annabi haka yake. Da kowane yaƙi manzo Allah sai ya ɗaukan masa wani strategy na musamman, a haka da taimako Allah yake yin nasara. Ma ya ce wa maqahum firasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai matuƙar zurfin hangen nesa, wata yaquzan, sannan mutum ne kuma mai kula ƙwarai da gaske. Manzo Allah yana da kula, dole idan za ka yi irin abu da ya shafi jina ne da rayuwar mutane, dole ka zama very sensitive, saboda sakaci kaɗan zai iya faruwa rayuwar mutane ta salwanta. Haka ne, da haka dole mutum ya zama yana da kula sosai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kula da lamura, yana ɗaukan abu da kula ƙwarai da gaske, ba a samun wani sakaci ko da na misƙala zarratin. Innahu sahibu abqariya, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ya kai makura wajen asifanta shi da gwarzantaka. Faddan fi hadha alwasfi, mali ce kuma na musamman ne, tilo ne a babin sifantawa idan ana maganan gwaraza, to manzo Allah shi na musamman ne. Kama kana sayyidur rusuli, kamar da dama ya kasance shine shugabannin dukkan annabawa. Kaga kenan kamata ya duk wani annabi ya zama yana bayan manzo Allah a koma mai. Mali cewa azamuhum, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane annabi daraja fi sifatin nubuwati wa risala, abin da ya shafi annabta da kuma manzanci, manzo Allah yana gaba da kowane annabi. Da kanshi yake cewa ana sayyidu waladi adam, ina shugaban duka yayan annabi Adam, wala fakhr. Manzo Allah ya ce ba alfahari nake wannan, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Dukkan Allah ya ce ya fifita annabawa akan wasu annabawan, manzo Allah yana sama da dukkan wani annabi. Idan ana magana annabawa, in ka ce ul azmi guda biyar da Allah ya babba mu labarin su, ulul azmi, to manzo Allah a cikin ulul azmi kuma akwai na musamman, malamai suka ce su uku ne: Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa, Annabi Ibrahim. A cikin zaka ƙara cire guda biyu, zaka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim. In aka ce ka cire guda ɗaya, to kai ma ka san baka buƙatan sai an baka shawara. Eh, to wa zaka, waye zai baka shawara? Babu wanda zai baka shawara ai. Eh, Allah ka sa shi zai cece mu. Malik cha falam yakhussa ma'arakatin min al-ma'ariki illa fi zarfi wa min al-jihati alladhina yaqtadiha al-hazm wa shija'ati wa tadbir. Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kutsa wani walam wayoke walam yakhudda, mazala bai kutsa ba, bai kutsa kowane yaƙi cikin yaƙuƙuna ba, face yana cikin wani yanayi Da wata mafuskanta wadda tana buƙatar ya zanto yana da cikakkiyar himma da gwarzantaka da kuma tsare-tsare. Duk yaƙin da muka ɗauko tun daga Badar har muka zo Tabuka nan, ka gaya mun wanne ne aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin walwala da kwanciyar hankali, fully equipped? Wani yaƙi ne? Badar. Annabi da sahabbai gaba ɗaya su 313 ne, sai suka aran gama da mutum 1200. Ba yaƙi aka je ba, an je ƙwace kaya ne, yaƙi ya ɓarke. Wani shiri aka yi a wajen? Babu. Hunain haka ya taso. Gwalalo a Ahzab, ana cikin gari ko aka ce ga mutanen garin Makka 10,000 sun tawo su suwa garin Makka flat. Ina shiri a nan? Duk yaƙe-yaƙen ka duba wannan ƙarshe Tabuka haka muka yi. Malaci babu wani yaƙi da manzo Allah ya kutsa cikin shi face sai ka tarar da a lokacin Annabi na cikin wani yanayi na kai, inda ba dan abin da ya shafi umarnin Allah ba ne, ba al'amarin ɗaukaka addini ba, da bai kamata a je a yaƙi a wannan yanayin ba. Sannan kuma malaki cewa da haka dole Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa himma dan a yi filling gaps, dan kafofi da ake da ba su cika ba na rashin makamai, rashin kaza. Dole a samu ababen da himma da ƙwazo shi ya cike su, sannan kuma a samu gwarzantaka, sannan kuma a samu tsare-tsare. Dan kaɗan abin da yake hannunka, dan guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Walidhalika lam yafshal fi ayi ma'araka. Mali ce shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba samun sa da raunana, ya samu rauni, an samu failure a wajen sa a kowane yaki ba, min al ma'ariki, a duk yaƙe-yaƙen da yayi, allati khadaha li gharaqatin fil hikma, wanda manzo Allah ya je yaƙin saboda wai a rikicewar hikima, a ce kai yaƙi kaza da manzo Allah yayi kaza da yayi kaza, ai da an yi nasara. Babu. Duk yaƙin da zaka ji an ce Annabi ya je, sai ka samu babu wani rikici, babu wani rikicewar hikima a ciki. Duk abin da manzo Allah ya tsara daidai yake tafiya kawai. Wama ilaiha min tabi'atil jaysh. Malai ce kuma bayan wannan hikimar da ya tsara, a gefe guda kuma bayan tsare-tsaren da ya shafi shi karan kanshi yaƙin, to za a zo kuma a tsara sojoji. Wane ku ne a gaba, su wane suna bayan ku, su wane a gefen dama, su wane a gefen hagu. Manzo Allah ba a taɓa samu an samu matsala a wannan ɓangaren ba. Sannan kuma wato inu alal madakil strategiya, wannan abubuwan suna taimaka manzon Allah wajen tsara tsare-tsare na strategies ɗin yaƙi. Shi yasa shi yaƙi ɗan dabara ne. A mutum ma kana zaune da shi shi kadai sai ka mai dabara za ku zauna lafiya, ballantana kai da zaka ji ai abin da ya shafa harkar mutuwa da rayuwa yana buƙatan tsare-tsare da strategies ai. Wani lokaci shi yasa manzo Allah yake cewa a babun filin yaƙi ba a yadda ka gudu ba, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. An yadda ka yi juya da baya dan kai alama kamar zaka gudu, amma dabarar yaƙi ne, wannan babu laifi. Ko kuma ka ga wata tawaga masu yawa ƴan wanka musulmai kana so ka je ku haɗu, an yadda, amma hakan nan ka gudu, Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, zaka dawo da fushi daga Allah. To da haka dole abin yana buƙatar strategy din yaƙi. In abu kaza ya faru ayi kaza, in abu kaza ya faru ayi kaza. Wa ihtilal afdal mawadi' da kuma zaɓen gurbi mafi dacewa na yaƙin. Ku kula Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auna cewa mutanen nan fa ba mu je ba za su zo. Manzo Allah sai ce to in muka fita daga gari yanzu Madina, suna tahowa muna tahowa, a ina kwanaki kaza ina zai kai mu da su? Sai aka tsara cewa za a haɗa Tabuka. Tabuka kuma wajen yayi daidai da yaƙe-yaƙe, dan akwai inda za a yi yaƙi yashi yayi yawa, ko ku saba yaƙi a yashi ba, kafa kuwa tana makalewa. Da aka samun gurbin da ya dace, wa wasaquha lil mujabaha, da kuma inda yake mafi tabbatuwa idan za a haɗu a rincaɓe gaba da gaba. Wa ikhtiyari afdalu khutbatin li idarati diqqatil qital. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yakan sa kula ƙwarai da gaske wajen zaɓen plan mafi kyau, tsarin da ya kamata a bi wajen cimma dukkan sassan yaƙin ta ko ina yaƙin zai zama yayi ƙarfi. To su wani a gefen dama, in muƙaddara su wani aka sa a gefen dama suka rinjaye su wani, to ya za a yi aka musu koba? In su wani ne, dukkan wannan tsare-tsaren manzo Allah sai a to kai dan ƙwallo ma za a sa shi a filin ƙwallo ake tsare-tsare, ballantana yaƙi. Ko ba haka ba ne? Ba na da ƴan ƙwallo ba, a ce akwai number 1, akwai number 2, akwai number 3, number 4, number 5 yana ina, number 6 yana ina, ba ana tsare-tsaren nan ba. To ballantana yaƙi ne zaka tsaya kawai ka ce bari a shiga aji abin da ya faru zai faru. A za ka ga abin da zai faru ko zai faru a cikin. Eh mana, in kai udkhulu fil qitali kafa ba, zaka fito kai ma kun bacici.
Da haka yana buƙatar tsare-tsare. Bal athbata fi kulli dhalika anna lahu naw'an akhar min al-qiyada. Malai kai abin da manzo Allah yayi a yaƙe-yaƙen sa yana nuna mana cewa yana da wata ƙwarewa ta musamman a babin kwamandanci na yaƙi, gaira ma arafta duniya fil qawaid. Malai ce sabanin abin da duniya ta sani a babin kwamandancin yaƙi, manzo Allah ya zo da salo daban-daban wanda Larabawa duniya ba taɓa gani ba. Walam yaqa ma waqa fi Uhud wa Hunain. Malai ce duk abin da ka san ya faru da muka ambata a Hunain, wa yawma Hunain idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Hunain an gudu, amma alfahari sabbai suka yi, suka ce yawan mu, ƙarfin mu, makaman mu, ai yau kam in muka haɗu za ta ƙare, kaza kaza. Sai suka manta jinya nasara zuwa ga Allah, suke ganin yanzu wayansu ne zai ƙwace su. Allah ya ce to mun yi haka ne dan mu ja hankalinku, mu ja kunnanku, ku gane cewa wa man nasru illa min indillah, nasara ba ta zuwa sai daga Allah. Da aka idan wannan aka dan ciza kaɗan su suka gane, suka maida al'amuran su ga Allah, kuma sai Allah ya kawo agaji. Malici hakan na abin da ya shafi fi illa min ba'di da'fi fi afradil jaysh. Malici hakan na Uhud ma ya faru. Shugaban manzo Allah ya ce kada sako daga Jabalur Rumat da Khalid ya zo ya hau daga baya ya barna. Manzo Allah ya ba da umarni, aka saba umarninsa. Ma duka wayannan ababan sun faru ne min ba'di da'fi fi afradil jaysh. An samu rauni ne daga wasu sassan sojojin fi Hunain, a yaƙin Hunain, wa min jihati ma'asiyatihim awamirahu wa tarkihim taqayyud wa iltizam bil hikma. Malai ce kuma a babin a shi kuma yaƙin Uhud an saba wa umarnin manzala na cewa a wannan saman yaƙin na Jabalur Rumat kara sako, aka saba umarninsa. Kuma sannan suka ƙi bin shugabancinsa a matsayin shi na suka ƙi bin maganar shugabansu da manzala a saman su. Annabi ya ce ku a sama, sojojin da ke sama, wane shine shugabanku, ku masa biyayya. Da suka ga an yi nasara a ƙasa ana ta kwasan ganima, sai suka ci za su sako. Manzo Allah kwamandan su na sama ya ce annabi ya ce kar mu sauka. Suka ce a'a, bayan yaƙi ya riga ya ƙare, gashi ana kwasan ganima. Suka saba wa kwamandan su na sama. Kafin ka ce me, suna sakowa shi Khalid ya kafa tarko, ya hau sama, ya kashe wanda suka rage, ya fara ruwan kibiyo daga sama. Daga nan kowa ya gudu, manzo Allah da mutum biyar kawai suka tsaya. Maliki cewa waltizamun bil hikma. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam duk yaƙin da zai yi yana gwama ta da hikima wajen yin ta. Wal khuddati allati kana aujabuha alaihim min haythu al wijhati al askariyya. Kuma sannan sun saba wa tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusantar da su akai a babin abin da ya shafi tunkarar sojoji dan za a gwabza yaki. Manzo Allah ya ce ku ku tsaya a sama, duk yadda za ta lalace annabin fa yana ƙasa. Manzon Allah ya ce ko kun ga an kashe mu gaba ɗaya ku kar ku sako. Kaga kenan in har manzon Allah na ƙasa, kaga ai akwai babban jarumin da an san ba za a yi nasara yana akan musulmi yana nan ba, da sai su tsaya ai. Kuma idan ganima ne ba za a taɓa zuwa a raba gaba ɗaya annabi ya hana su, manzon Allah ba zai zalunce su ba. Da haka amma suka saba umarni, suka zo abin da ya faru, Allah ya kaddara zai faru, kana amrullahi qadran maqdur, Allah ya kaddara sai ya faru. Malaki wannan shine abin da ya jawo aka nasara akan musulmi a Hunain da kuma a Uhudu. Waga tajallat abqariyatuhu sallallahu alaihi wasallam fi hatayn ghazwatayn inda hazimatil muslimin. Malaki a wannan yaƙin wani gwarzantaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a lokacin da musulmai suka watsi aka tarwatsa su. Faqad thabata mujabahan lil adu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kyam, ya tinkari abokanan gabar kusan shi kadai ka iya cewa, dan ana riƙe shi ma kwacewa yake, shi kadai yayi kansu. Wasada bi hikmatihi al-fadda. Malice kuma sannan ya iya ƙoƙarinsa da hikimar sannan ta musamman an yukhayyibahum fi ahdafihim, an yukhayyibahum fi ahdafihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya tabar da su a abin da suka nufato suna so musulmi. Manzo Allah ya so ya ga ya tabar da al'amarin, kama fa'ala fi Uhudin, kamar da manzo Allah ya aikata a filin Uhudu. Malice au yughayyira majra al-harbi, ko kuma manzo Allah ya so ma ana cikin yaƙin ya ma canza salon yaƙin. Yanzu misali, bari mu sake ba da misali da ƙwallo. Idan ana ball, in coach ya tashi tsaye ya ɓata rai, misali zan bayar, in yanzu ya haka, me yake gaya wa 'yan wasa? A canza, a juya salo ba? Su sun san me yake nufi ai. In ya ƙara wani abun, su za su sani me yake nufi ai. Akwai yaran su da suke magana su da hannayensu. Eh, wani magana kawai zai da hannu, su sun riga sun san in yayi kaza ga abin da yake nufi. To.
To haka yaƙi ma yana buƙatar irin wannan tsare-tsaren. Da aka au yughayyiru majral harbi hatta yubaddil hazimata intisaran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya a wannan yaƙin da aka yi so a ci nasara akan musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi dai gadan gadan. Kaga Uhudu da malai yake ba da labari a nan. A Uhudin an fara cin nasara akan musulmai don kowa ya gudu, amma cikin taimakon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya kyam da shi da mutum biyar ko shida, manzo Allah ya canza salon yaƙin. Kafin ka ce me, kawai sai gashi yanzu tarwatsa sun da aka yi, nasarar da aka fara ci a kansu ta dawo ta koma kuma nasara a hannunsu. Saboda a take manzo Allah ya canza filin salon yaƙin, Annabi ya zo ya tsaya shi kadai, ya ce wa sahabbai kowa ya dawo bayansa. Da kowa ya samu mafaka a bayan manzon Allah. Dabarar da manzo Allah yana a zo bayan shi a samu mafaka, kankace mai sai ga jama'a ta taru, wanda suka gude sai gana to ai an ƙara taruwa, zaka dawo ko ba zaka dawo ba? Zaka dawo ai. Kawai sai a ƙara dawowa, ƙarfi ya ƙara yin ƙarfi, kuma sai a ƙara koma cikin yaƙin. Kankace me aka yi nasara. Da a ce yanzu yanda kowa ya gudu Annabi ya gudu, za a samu wannan nasarar? Amma ga da ya tsaya ya ce kowa ya zo bayansa. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa idan muna filin yaƙi, idan yaƙi ya rincaɓe, ya ce kowa neman bayan Annabi yake kawai. Wallahi kowane sahabi neman bayan manzon Allah yake, ba wani wanda zai na ganin wani ma zai watsar da makaman gaba ɗaya zo bayan Annabi ya fake. In dai kana bayan manzon Allah shikenan ka san akwai immunity. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su kuma a ƙara kuma aka nasara. Malaki cewa kama fi Hunain, kamar da ya fara yaƙin Hunain ma anna mithla hadha tatawwur. Malaki duk da kuma irin wannan canjin al-khatir yana da hadari, mutum shi kadai ya tsaya akan gaban mutane dubunnai kuma kowa ya shiga bayan sa. Malaki akwai hadari. Mithlu hadhihi al-hazimati sahiqa, musamman ma malai ya ce idan aka sami misalin irin wannan tarwatsawar wadda ta tsananta a cikin filin dagar, ta tsananta kusan kowa ya gudu ya bar mutum biyar, ta yana zaka fara tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya tsaya? Manzo Allah ba zai gudu ya je ko ina ba. Ta ku zalibi mashaayil quwwat. Malai ce wadda irin wannan tarwatsawa idan aka yi tana tafiyar da dukkan wani moral din kowane komanda. Komanda ne ga sojin da suke yaƙi a shi gaba ɗaya sun watse, daga shi sai mutum biyar shida, ga abokanan gaba mutum 1000 a gabansa. Ai duk wani moral da yake ji ɗazu high zai kuma moral low. Monsa moral zai da low mana, dole ai akwai damuwa. Maliki cewa wata turkani ala asabihim aswa'u atharin, kuma sannan za su bar wani gurbi mafi muni na abin da suka yi. Da haka za a cewa wani ya gudu, wani ya gudu. Sannan la yabqa lahum ba'da zalika illa hammun najati bi anfusihim. Da aka yi zama su komandojin su ma karan kansu babu abin da zama yana gaban su face kawai su ga ya za su tsira da rayuwarsu. Ko so so ne amma san kai ya fi. Da haka idan abu ya lalace za ka ya za a yi ni in tsira. Hadi min nahiyatil qiyadatil askariyatil khalisa. Malici wannan fa a gefen kwamandancin sojoji na yaƙi na musamman. Ka duba irin abin da manzo Allah yake, manzo Allah a nan na musamman ne a wannan babin. Amma min nawahin ukhra, malici a wasu ɓangarorin daban kuma, fa inna sata bi hadhihi al-ghazawat fard al-amni wa bast salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda a yaƙi yaƙin da yayi ya tabbatar mana da dolen dole fa a wannan tsibirin Larabawan a samu zaman lafiya. Manzo Allah yaƙi yaƙin da ya ba fa kawai yana yaƙi yaƙi a kashe mutane ko dole sai an shiga musulunci, ala ikraha fi din. Manufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, baka isa ka ji an yi sati biyu ba sai an yi yaƙi. Wani lokaci sai a jira shekara 40 ana yaƙi ba sai an huta ba. In za a ji half time ma sai a zo a sa lokaci a rubuta, to za mu huta shekara 2, za mu yi hutu saboda mu tara abincin yaƙi, mu tara makaman yaƙi, mu tara sojojin yaƙi, a yi training, a yi kaza. Abin fa a ciki fa haka za ku rubuta, kuma duk kun san ga abin da kuke nufi akan yan uwanku. Da haka manzo Allah ya yi yaƙe-yaƙen ne saboda ya tabbatar da zaman lafiya a yankin tsibirin Larabawa wa basti salam. Sannan manzo Allah ya wanzar da a yalwatar da amintuwa, babu wani wanda zai jin tsoron shiga anguwa kaza, yanki kaza. Ka duba Aus da Khazraj mana, baka isa kana dan Aus ko karanku ya ji anguwan yan Khazrajawa ya tsokano muku yaƙi, akan karnuka sai a fara kashe-kashe. Kai baka isa ka je anguwarsu ba, su ba zuwa anguwarku ba. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, Aus suka shiga musulunci, Khazraj suka shiga musulunci. Aka zo a masallaci ɗaya ake zama, a gaban Annabi ake gama, ake zama, komai tare ake yi. Sai aka wayi gari dan Aus da da yake ganin bai da abokin gaba idan Khazraj, yanzu an wayi gari ba wanda yake so irin dan Khazraj.
Akwai ran da manzo Allah yana cikin gida, kawai sai aka tuno labarin da kun tuna yaƙi kaza mun kashe muku mutum kaza, kuma kun tuna yaƙi kaza mun kashe muku mutane kaza. Da ayin ma da a ce yanzu a sake gwabzawa, ai da kusan ba za kun isa kun isa kankace me to ko za a gwada ne dan wannan cece ku can sai aka tare yaƙi, ake so a tare yaƙi. Aka fara tafiya gida ana makami makami. Annabi na cikin gida labari ya zo masa cewa an fara maganar makami makami. A take manzo Allah ya zo ya hau kan minbar ya ce ku ga kowa ya zo. Manzo Allah ya zo tara su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'amarin jahiliya za ku dawo da shi alhali ina cikin ku. Manzo Allah ya ce da'aha, dan Allah ku ƙyale wannan abun, fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce abu ne mai wari mai doyi ai. Annabi ya musu fada ya musu fada, kafin ka ce mai sai aka waye gari kowa yana zubar da hawaye. Da aka tashi wannan ya rungumi wannan, wannan ya rungumi wannan, wannan ya rungumi wannan. In yanzu ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, da Auza Khazraj har ka san har wani lokacin ba su yi yaki ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi yaƙin su ya wanzar da zaman lafiya. Wa izfaru narul fitna wa idfa'u narul fitna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yaƙi yaƙin da ya kashe wutar fitintunu masu yawan gaske kamar wanda muka wayi na Aus da Khazraj, wa kasri shaukatil a'da'i fi sira'il islam wal wataniyya, da kuma kashe da kuma dode ƙarfin abokanan gaba wajen su ga sun ga bayan musulunci da kuma bayan masu bautan gumaka ma cikin Larabawa. Wato ana maganan kamar su mutanen Tabuka yanzu wayannan karnan, kaga su yanzu da suka tashi da musulman da musulman duk inda kai balarabi ne hadawa suke dan yaƙar wasaniyu suke yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yaƙar Tabuka da yayi, a yanzu Larabawan da muka faɗa a baya cewa suna tsakanin a ƙasar Rumawa da ƙasar Laraba wadda ba sa ma bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wayannan mutane yaƙar su da suke yi. Amma yanzu manzo Allah matsayi na balarabe da ya zo ya ci ƙarfin wayannan mutanen Rumawan, ai ya ba wayannan Larabawan makariya ai. Wannan ga zai ba su dama kuma su shiga addinin musulunci. Wa yajahim il musalaha, manzo Allah ya dinga matse su har ya kai matakin da dole dole ba su da wani zabi sai dai su zo su yi sulhu. Kamar mutanen Tabuka, kaga ai Rumawa da ƙarshe mai suka nema sulhu. To manzo Allah sallallahu alaihi ya matse su da ƙarshe dai sun ga ba wani sarki sai Allah, su sun nemi sulhu. Wa takhliyati sabili nashr da'wa, sannan kuma sun ƙyale wa musulunci mara yayi ta yada addinin su yadda ya ga dama. Da haka an bar musulmai yanzu musulmi zai shiga ko ina ya yaki. Tunda mun yi sulhu, kar ku hana mutum mu da zai wuce, mutum zai je ko ina ya da'awa, a yi tallan addinin musulunci, babu ku babu shi, duka haka wannan tsare-tsaren. Kaga yanzu su suna nan suna addinin wani abu, bautan wani abu daban, musulmai suna can suna ta da'awa a garuruwansu da sassansu, ana ta janye mutane suna shiga addinin musulunci. Kaga kenan sulhun ya zama alkhairi. Kamar sada an yata'arraf alal mukhlasina min ashabihi mimman huwa yubtinu nifaq. Malaci kamar da kuma yaƙin da yaƙi yaƙi da manzo Allah yayi ya taimaka wajen sa manzo Allah ya san su waye muminai masu ikhlasi, masu bautar Allah tsantsa, babu munafurci a zuciyarsu, da kuma wadda suka ɓoye munafurci suka bayyana musulunci. Kaga da ta fita buka, ai munafikai sun waye kansu ki zuwa ai. Yasa Allah ya ce ne yamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yana yin wani abu ne dan ya ware datti a cikin masu kyau. Duk wanda bai je ka san an san kawai munafiki ne, in banda wayannan mutane guda uku da muka yi magana su a baya. Wa yadmiru nawazi al-ghadri wal khiyana. Manzo Allah kuma sannan da wadda yake ɓoye munafurci da kuma wanda yake ɓoye ha'inci da kuma cin dunduniya, shi ma duka a yaƙi-yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito fili, kowa an gan shi. In ba dan a magana a tafi yaƙi a tafi yaƙi ba, ai kowa in a magana dukiya ce zai ce yana ciki. Amma aka ce a tafi yaƙi wani abu da shafi rayuwa da dukiya da lafiya da kaza, munafiki sai ce a'a, dama shi a zuciyarsa ba Allah yake bauta ba. Kaga ba zai yadda je kashe kanshi ba ko da ya san Allah ba zai bashi aljanna ba. Daga nan sai aka ware, aka gane musulmai, aka gane munafikai. Wa an sha ta'ifatun kabiratun min alquwat. Maliki cewa a nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samar da wata tawaga mai girma na komandojin yaƙi, alladhina laqaw ba'dahu al-faras, wanda a bayan rasul Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sun dinga yin aran gama da mutanen Iran wa Ruman da mutanen Rumawa fi mayadin Iraqi wa Sham, a sassan Iraki da kuma ƙasar Siriya. Da haka wannan komandojin tun a zamanin manzo Allah, Annabi sai ya ce yaƙi kaza wani kai ne komanda. Daga nan Annabi ya fito da wasu mutanen da da ba yi tsammanin za su iya ba, ba yi tsammanin suna da gwarzantaka haka ba. Kawai manzo Allah idan ya karanta kai ga zaka iya, sai ya ce a saka. Idan aka sa kuma sai aka ka taka gani, daga nan aka gane kai a shi wani gwarzo ne.
Ashe wani kaza ne, ashe wani kaza ne. Daga nan manzo Allah ya fito da wasu mutane a matsayin su na komandoji a gansu. Bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da yaƙi yaƙi, aka yi nasara a addinin musulunci. Maliki cewa fafaquhum fi taqdid al-hurubi wa idarati diqqati al-qital. Da aka sai suka fifici mutanen Iran da Farisawa wajen sanin tsare-tsaren yaƙi da kuma sanin yadda ake juya farfajiyar filin yaƙi. Hatta sada'u ijla'ihim min ardihim, har sai da aka kai matakin da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai matakin da mutanen Rumawa duk yadda da ake tsoron su, da mutanen Iran duk yadda ake tsoron su, sabon manzo Allah ƙarshen jagoranci, wannan maganar mulkin Sayyidina Umar ne. Ƙarƙashin mulkin Sayyidina Umar an fara yaƙi a mulkin Sayyidina Abubakar Siddiq har zuwa lokacin khalifan Sayyidina Umar. Haka aka dinga gwabzawa, aka dinga gwabzawa. Khalid bin Walid shine asalin kwamandan da ya wannan yaƙe-yaƙen. Har sai da aka yi matakin da fa waɗannan mutanen duk ƙarfin su an waye gari an fara koran su a garin su, wa diyarihim suna barin gidajen su, wa amwalihim suna barin dukiyoyin su, min jannatin uyun suna barin gonannakin su da tafkunan su, wa zuru'in da shuke-shuken su, wa maqamin karim malici da kuma wajen zama na alfarma, gidaje ne, wajen shan iska ne, waje na alfarma, duk suna watsewa su bari saboda su shiga addinin musulunci. Sun ki musulunci kuma ya ce ba zai basu ba, dole sai dai ko su ba da jizya ko su shiga musulunci. Wa na'amatin kanu fiha fakihin, da kuma ni'ima da sun kace suna jin daɗi a cikin ta. Kafin ka ce me, gaba ɗaya musulunci ya tarwatsa su. An gane? Kamar sada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi fadli hadhihi al-ghazawat. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske da bi fadli hadhihi al-ghazawat, da damar wa'annan yaƙi a ire yayi. Manzala ya nuna mana cewa an yuwaffira sukna wal arda wal harfa wal mashagil muslimin. A yaƙi yaƙin da aka ake zuwa a samo ganima a dawo, manzala sallallahu alaihi wasallam sai fara wani tsari kuma na ya za a yi a sama wa sahabbai gidaje wajen zama. Ka san wasu zuwa masallaci suke kwana, isa ashabu suffa. Manzala idan aka samo ganima sai ce wani ya kamata ya dina kwana a masallaci, a ganima sai a sama wani gida, a gina gida, a fara samar da matsugunni. Sannan wal ard, wasu kuma suka samu gonannaki na noma kamar su Umar, Sayyidina Umar, manzala da kanshi yana da gona a Khaibara. Wal harf, sannan aka sama wasu ƙarin dukiya na jari. Wal mashagil muslimin, wasu kuma aka samu su aikace aikacen da za su na yi na kula da baitul mali, kula da dabbobin ganima, kula da dabbobin sadaka, kula da kaza. Kamun ka ce mai kowa sa masa abin da zai na yi, ya samu abin yi kuma yana samun rufin asiri. Hatta tafassa min kathirin min mashakil laji'in alladhina lam yakul lahum malun wala darun. Maliki cewa wannan zai taimaka wajen kuɓutar da damuwa daga dukkan wasu wadda za su fara tunanin baro garuruwansu su zo garin Madina don musulunta. To zai zanto ba su da matsala na dukiya don suna zuwa akwai baitul mali, ba su da matsalan wajen zama saboda musulunci ta da gida. Kaga babban damuwar mutum a rayuwa shine zama ina zai kwana, me zai ci, me zai yi buƙata da shi. To musulunci duk ya riga ya fara tanarwa a wancan lokacin. Wa hayya silah, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fara tara makaman yaƙi, wal qura da dawakai, wal udda, da kuma tanade-tanaden ababen da za a buƙata na yaƙe-yaƙe, wanda nafaqat, da abincin da in yaƙi tashi za a iya ma dinga amfani da shi. Hasala ala kulli dhalika min ghairi an yaquma bi mithqali dharratin min az-zulm. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ababen gaba ɗaya ba tare da ya zalunci wani cikin sojojinsa gwargwadon ƙwayar zarra ba. In aka ɗauki gida aka baka, to iya adalcin da za a ma kenan, ba a zalunce ka ba. In aka ɗauki miliyan 10 aka baka, iya abin da kashe cikin da kowa ya samu abin da ya dace sama, babu zalunci. Wa tughyan, babu nuna isa, wal baghi, babu zalunci, wal udwan, babu ƙetar iyaka ala ibadillah, a bayin Allah da suke yin wannan yaƙe-yaƙen. Wa qad ghayyara agradil hurub, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza manufofin yaƙi wa hadafiha da kuma objective na yaƙi kenan, me yasa ake yin yaƙin. Manzala ya canza gaba ɗaya a wannan tsibirin Larabawan. Alati kanat tattari munarul harbi li ajliha fil jahiliya, wadda a jahiliya ababan da suke rurotar yaƙi daban ne. Manzala sai ya zo nuna mutane cewa ba wayannan dan su ake yaƙi ba, ana yaƙi da ɗauka addinin Allah da kuma ɗauka musulunci. Wa bainama kanat al harbu ibaratan anin nahbi an nuhbi, a lokacin da a da shi Balarabe in zai yi yaƙi, abin da ya sani kawai ya yaƙi samu ganima.
Kawai shine burinsa. Ai ba addini ba ne da shi ai. Ya je yaƙi kawai ya samo ganima, wannan ne kawai manufarsa. Sannan wasal, a je yaƙi a kashe mutum, ka cire kayansa ka ya zama naka. An gane? Shine manufar wani a zuwa yaƙi. Wal qatli, wani kuma a jahiliya burinsa kawai gana kashe mutane. An shiga filin daga ya fulla kan wani sai ya ji daɗi a ransa, ya soka wani, wani kuma manufarsa kine gina kashe mutane. Wal igara, da kuma kai hare-hare ba gaira babu dalili. Wal zulm, da zalunci babba kan ƙarami. Wal baghi, da kuma cutan mutane. Wal udwan, da ƙetare iyaka. Wa akhdhu sar, da ɗaukan fansa. Idan yanzu wani tsautsayi dan wata kabila ya kashe dan kabilan mu, mutum ɗaya ya kashe ba, gaba ɗaya sai mu ce sai mun karar da kabilar. Me yasa aka kashe man dattijo mai shekara 80? In an bar shi ma dama sai ya kusa mutuwa ai. Shi kawai an karasa tura shi ne ya ji ya mutu ba, amma wallahi akan sai a tare kabila guda. To da wannan shine manufofin yaƙe-yaƙe a wannan tsibirin. Wal fawz bil watri, da kuma ƙoƙarin ya za a samu makaman yaƙi. In an ji an yaƙi a bukar mutane a tattaro makaman su, kwari da bakansu da kayan yaƙin su. Wa kabtu da'afi da'ifi, da kuma kaskantar da mai rauni. Dama kun fi ƙarfin mutane sai ku ƙara kai musu hari, kun fi ƙarfin su ba sai ku ƙara kai musu hari saboda ku ƙara kaskantar da su, ƙara jin tsoron ku. Wa takribul umran, idan ga mutane Allah sarki sun fara tasowa suna gina garuruwansu, suna gina gidajensu, suna kaza, sai ku ce kai ginin su wani fa ya fara fin gidajen mu fa yawa, ya fara fin gidajen mu kyau, ya fara fin kaza. Hassada sai ta kwashi, sai a ce bari a je a yaƙi sa rusa garin duka. Wa tadmirul harfi wan nasl, da kuma rusa halakar da shuka da kuma zuriya. Kawai za a je a samu gonan mutane a cinna mata wuta. Yaƙi aka zo fa, mutane idan sun tsorata sun gudu, kawai sai a ce a sa gonakin su wuta gaba ɗaya, sai a sa gonakin su wuta. Wani kuma a je da daddare suna bacci da matansu da yaransu gaba ɗaya a kashe su. Wallahi haka ake da jahiliya. Wal abath wal fasad fil ard, malai ce da kuma ba su da aiki sai wasa da wargi da barna a ban ƙasa. Balarabe ne mutumin da za a zo a teburin su da suke da shi a gefen ɗakin Allah mai alfarma, za a zo a kawo katin teburi a ajiye tambulan tambulan na giya, su kawo mata bayi tsirara tsirara sa sa a gaba su dinga musu rawa, suna shan giya, suna maganganu marasa kan gado. Da fa wannan shine kawai abin da Balarabe ya sani. Fil jahiliya, malice jahiliya, idh sarat hadhihi harb fil islam, malice wannan da ya zama yaƙi yanzu an zo an yi shi a cikin musulunci, ya zama jihadin fi tarihi hidafin nabila, ya zanto ana yaƙi ne don tabbatar da wata manufa mai girma, wa grad samiya, da kuma saburace burace masu girma, wa gayat mahmuda, da kuma ana so a cimma wasu ababai abun ayi musu madalla. Ya tazzu biha al-mujtama al-islami insani, malai da wannan abubuwan fa da ake so a cimma cikin musulunci wajen a tabbatar da bautar Allah a ban ƙasa, a ba da kariya ma jinanan mutane, a ba da kariya ma dukiyoyin mutane. Malai ce wannan shine zai haɓaka society da mutane ke rayuwa. Yau an zo an yaƙe ku, kun gudu, kun dawo. Ai ba a garin nan ma mun gani ba, akwai garin da sun hijira ya kai su 5. Ka tuna Kwandiga, so ne suka gudu suka koma. Ka gani? To yau kun zo kun koma, jibi kun zo kun koma. Malaki cewa to amma shi musulunci da ba wannan ba ne manufarsa. In ka karɓa addinin musulunci, in a ce yanzu a lokacin misali a musulunci ya kawo garin ku hari, ku ba musulmai ba, ya kawo garin ku hari, to sai kuka musulunta, kuna musulunta shikenan. Yanzu kaga wannan ya canzu bihal muslimin islami fi kulli zamanin wa makan. In har a ce manufar yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kawai ne tabbatar da bauta Allah shi kadai ne, kar a masa tarayya da kowa, wannan shine manufar. Amma duk wayannan ababan da ake yaƙi a kansu kusan 10 a baya, duk musulunci ya hana yaƙi dan su. Kaga kenan ana ba wa rayuwar mutum kariya ne, ba su ake lalata ta ba. Ila nizamil adalati wan nasfi, malaici ana so a daura mutane akan turba ta adalci da kuma daidaito. Nizami ya'kulu fihi alqawi da'if, daga da wani tsarin da babba ne yake cinye ƙanana. Da ƙabila babba sai ta dinga cinye ƙabilu ƙanana ƙanana, ta dinga ta kashe su kawai saboda ta ƙara yin ƙarfi, ta dinga kamo 'ya'yan mutane a matsayin bayi. Ila nizamin yasiru fihi alqawiyyu da'ifan, da haka za a ɗauke wannan mulkin kama karyan daga mai girma ya ƙara dankwafar da mai rauni, a kawo wani tsari wadda mai rauni ne zai koma nizamu yasiru fihi alqawiyyu da'ifan, za a kawo wani tsari wadda mai ƙarfi za a maida shi mai rauni.
Hatta yu'khadha minhu. In ka zalunci mutum, musulunci ba zai baka ba, duk girman ka sai an kwato haƙƙinsa. Wani sarki ya taɓa zane bawansa. Bawan ya zo giya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce Allah ya kai ba zai zo aikin hajji ba, ya ce ƙwarai. Ya ce wallahi in bai gaya min da yanda yasa ya zane ka ba, yana sarki, sai na sa yadda ya zane ka gaban mutane a cikin farfajiyar ɗakin Allah mai fama a cikin garin harami, kowa yana kallon sa karama. Yanzu kaga in a ce misali da wannan ya daki wannan bawan ya daki banza, yanzu kaga da ya shigo musulunci, yanzu babba ya dawo mai rauni in ya zalunci ƙarami, dan ƙarami sai ya rama. Wasara jihadan fi takhlisil mustada'afin. Malai ce sai zanto yaƙin musulunci ya zanto wani yaki ne wadda an tsara shi ne wajen kuɓutar da masu rauni minar rijali wan nisa, cikin mazaje da kuma mataye, wal wildani da yara, alladhina yaquluna rabbana, wanda suke kullun addu'a suna cewa ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, Allah ka fidda mu daga wannan garin, Allah mutanen garin nan azzalimai ne, waj'al lana min ladunka waliyan, Allah ka sanya mana majibincin lamai daga wajenka, waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya mana mai taimako daga wajenka. Wasarar jihadan fi tathhiri ardillah. Malaci yaƙin musulunci kuma an yi shi ne saboda tsaftace ƙasar Allah gaba ɗaya min al-gadri, daga ha'inci, wal khiyana da cuta, wal ismi da sabon Allah, wal udwan da kuma ƙetar iyakar Allah, ila bastil amn, zuwa ga a shimfiɗar da zaman lafiya, wassalama, a shimfiɗa aminci, war ra'afa, a shimfiɗa tausayi, war rahma, a shimfiɗa jin ƙai, wa mura'ati da huquq wal muru'a, a tabbatar da mai haƙƙi an ba shi haƙƙin sannan an ba wa mai mutunci an kare masa mutuncinsa. Da kaga a da me ake yi? Ha'inci, yaudara, cuta, sabo, zalunci, kaza kaza. Amma musulunci yana so ya tabbatar da zaman lafiya ne da tausaya juna da kuma ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kama sha'a lil hurubi qawaidun sharifa. Malai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'antawa, ya tsara wa yaƙi-yaƙensa wasu ƙa'idoji masu daraja, alzamat taqayyud biha ala junudihi wa quwadihi. Manzo Allah ya sa dole dole ayi abiding by rules and regulation ɗinsa wajen bin su a cikin sojojinsa da kuma kwamandojinsa. Babu wani commander zai violate rule ɗin manzon Allah, bai isa ba. In manzon Allah zai tura ka yaƙi sai ya baka dokoki kuma zaka bi. Haka ku sojojin, haka kai commander. Manzon Allah ya tabbatar da tsari a cikin tafiyarsa. Walam yasmah lahum al-khuruj anha bihalin. Manzon Allah bai ba su dama a babin yaƙe-yaƙe idan ma ko yaƙi ya kira ya ɓaci ka fita tsarin musulunci ba, dan garin nemo lada sai ka nemo zunubi. Rawa Sulaiman bin Buraida ana bihi qala, Sulaiman ya wuce daga baban shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baban shi ya ce kana Rasulullahi idza amara amiran alal jaysh ala jayshin. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura wani komanda akan wani yaƙi, aw sariyatin, ko kuma wani tawagar sojoji da manzo Allah bai ciki, aw sahu fi khassatihi, manzo Allah sai ya kira komandan gefe ya ce zo kaiwa ne, bi taqwallahi azza wa jal, ce kai ne komanda, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, wa mamma hum muslimina khairan. Sannan bayan an gama da kai komanda, sai a tara sojojin da kai da su duka a ce to ku ji tsoron Allah, sake ja muku kunni. Thumma qala, manzo Allah sai ce ughzu bismillah, ku tafi yaƙin nan da sunan Allah, fi sabilillah, ku yi dan tafarkin Allah, dan Allah kawai za ku yi ba dan abun duniya ba. Faqtulu man kafara billah, ku yaƙi dukkan wanda ya kafirce wa Allah. Igzu, ku tafi yaƙi, fala tagullu, kada a tara ganima wani ya sata, wala taghdiru, kada ku yi ha'inci, wala tumassilu, kada ku yi gunduwa gunduwa da gawa, wala taqtulu walidan, kada ku kashe yara ƙanana, ko da ɗan ƴaƴan arna ne kar ku kashe su, ai su ba yaƙi suke ba. Amma da fa jarirai sai a tara a jahiliya, a tara jarirai a buka guda cinna musu ta wuce. Kai baka jance jahiliya ba? Da mata da yara idan bayi sun ishe ku gaba ɗaya, ba ni ma bayi na biyar, ya bayi na 10, sai a tara mata da yara a ɗaki ɗaya cinna musu ta a wuce. Waƙa malai ce kana ya amuru bitaysir, mazala ya kasance yana umartar sojojinsa da su zanto masu sauƙin kai, masu sassauci. Yana cewa yassiru, ku sassauta, wala tu'assiru, kada ku tsananta. Yaƙi fa za a ji, amma cewa ake ka sassauta, kar ka tsananta. Wasakkinu, ku zaunar da mutane, ku yi ƙoƙarin zaunar da mutane a garin su. Wala tunaffiru, kada ku maida su IDP, yan gudun hijira. Su zauna a garin su kawai, su yadda za su bauta Allah. In ba wannan ba za su ba da jizya, in ba su yadda ba kuma to sai na yaƙi. Kada ku tarwatsa mutane, ku tarwatsa su a gidajensu. Wa kana idza jaa qauman bilailin lam yughir alaihim hatta yusbiha.
Annabi ya zo garin mutane da daddare baya afka musu har sai ya bari gari ya waye, ya ji asbahi ta keta, an kira sallah sai ya wuce, in ba kira sallah ba sai ya kai musu hari. Wa naha ashaddan nahyi, manzo Allah ya matsa tsanancin matsawa an tahriqi fin nar. Manzo Allah ya ce a jahili ana kona mutane daga wuta da wuta, ku kar ku yadda kun yaki kona mutane daga wuta. Wa naha an qatl sabri, manzo Allah ya yi hani kuma da kisan haƙuri. Kisan haƙuri shine a zo a kama mutum a daure shi haka da hannunsa, a ɗauko abubuwa ko guduma ko duwatsu ko wani itace a dinga buga masa sai ya mutu. In za a kashe shi, manzo Allah ya ce ka fille mar wuya kawai a cikin filin daga. In ka kama shi a matsayin fursunan yaƙi to kar kashe shi, ka zo da shi yayi bauta. Wala Allah garin haka ya musu shi. Manzo Allah ya ce akwai da za su shiga aljanna bis salasil, za su shiga aljanna da mari a kafarsu da hannayensu. Malamai suka ce su ne wanda aka kamo su a filin yaƙi, suka ga kyawun addinin musulunci suka musulunta. In an kawo shi ai wala Allah zai musulunta. Wa qatlin nisa'i wa darbihinna, manzo Allah ya hana kashe mata dan ba sa yaƙi. Annabi ya hana an kawo mace a sa ta gaba a dinga zane ta, ba ke ce matar wani ba, a ce juya bayanki, a dinga zane ta, ita me ta yi? Manzo Allah ya hana. Wa naha anin nuhube, manzo Allah ya yi hani game da annub. Nub shine ka ɗauki ganima kafin a zo a fara rabawa. Annabi ya hana, in an tara ka bari sai an zo kanka an raba a baka. Hatta qala, manzo Allah ya ce inna nuhba, manzo Allah ya ce lalle satan ganima kafin a raba laysa bi ahalla min almaitati, bi ahalli min almaita. Manzo Allah ya ce bata fi zama halal akan cin mushi ba. Annabi na so ya gaya maka da cin kayan ganima ba a raba ba da cin mushi matsayin su ɗaya. Wana ani hilakil harfi, manzo Allah ya hani game da ƙona amfanin gona. Wani fa za a je a samu abinci a cikin rambu a sa masa wuta, annabi ya hana. Wan nasl, annabi ya hana kashe yara ƙanana. Wa qadhi ashjari, manzo Allah ya hana yanke bishiyoyi na 'ya'yan itatuwa idan ishtaddat ilaiha alhaja, idan har akwai buƙatar wannan itatuwan manzo Allah ya hana a ƙona su. Wala yabqa siwahu sabil, ya zama babu wani abin da mutanen za su iya wannan suke da shi, annabi ya ce kar ku ƙona. Wa qala inda Fathu Makka, lokacin buɗe garin Makka, inda fathi Makka, lokacin buɗe garin Makka, manzo Allah yake cewa la tajahazanna ala jarihin. Manzo Allah ya ce kada ku yi gaggawar kashe wanda ya ji ciwo. Ka ji fa, idan aka zo ana yaƙi aka jijji maka ciwo gashi kai arni, annabi ya ce in dai ba an ga ya ɗauki makami a kwancen ma sai ya yaƙi ba, in dai kuka ga da ransa amma an ji masa wanda ba zai iya yaƙi ba, annabi ce to ba a yadda wani musulmi ya zo wucewa ya gan shi yana numfashi da ƙyar ya caka masa takobi ya wuce. Annabi ce kada ku yi wannan, kada ku yi, ku bar shi. Wala Allah tunda dai an raunana shi, ai dama tsoron kare su da mu to ba zai iya ba, tunda haka ne ku bar shi, wala Allah ya warke ya musulunta. Wala tabi'anna mudbiran, duk wanda ya juya da baya ya gudu yana arni ana yaƙi ya gudu, annabi ce kada ku bi shi ku ce sai na bi shi na kashe shi. La ilaha illa Allah, ka jana adalci. Yaƙi ake fa, ga dangadin yaƙi ake, in kai da ya samu dama kashe ka zai yi. Annabi ce in ya juya zai gudu kar ka bi shi. Muna fato maka manzo Allah ya faɗa, ya ce duk wanda mun zo buɗe garin Makka ne ya juya zai gudu, ku ƙyale shi kar ku bi shi. Wala taqtulanna asiran, dukkan fursunan yaƙi da kun riga kun kama shi a matsayin bawa, manzo Allah ya ce to kada ku kashe shi, ko da akwai ba tsakaninka da shi da ba a yadda kashe shi ba, ka bari ka tafi da shi garin Madina. Wa amda sunnata bi anna as-safir la yuqtal, manzo Allah ya tabbatar da kuma tsarin sa shine dukkan dan aike tsakanin sojoji da ake yaƙi tsakanin wannan kabila da wannan tawaga, manzo Allah ya ce in an aiko dan aiki, misali wannan kafirai suka aiko shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da manzo Allah, ni kuma an je yaƙi a baya ya kashe babana, misali kamar Badar ya kashe babana, gashi kuma zana Uhudu an turo shi, in dai dan aike ne ba filin daji daga muka haɗu ba, Annabi ya hana in ɗauki makami in kashe shi. Kai ka ji wani adalci? Kai Allah mun gode ma da ka ba mu wannan manzo. Wa shaddada fi nahyi an qatl mu'ahidin, manzo Allah ya tsananta wajen hana kashe duk wani kafirin da aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da shi. Har ma yake cewa man qatala mu'ahadan, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya kashe kafirin amana lam yurih ra'ihatal janna, manzo Allah ya ce ba zai ji kanshin aljanna ba. Kafiri ka kashe ba, amma in an yi alƙawarin zaman lafiya da shi, manzo Allah ya ce ba za ka ji kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, kanshin aljanna kuma la tujadu, ana jiyo kanshin aljanna min masirati 40 aman, tsakanin tafiyar tsawon shekara 40. Ila ghairi dalika min alqawaid nabila, malaci akwai su ma ka'idoji masu tsada ƙwarai da gaske, allati tuhiratul hurub, wadda ta tsaftace yaƙe-yaƙe da da ake yi da musulunci zo ya gyara su, min aradinil jahiliya, min adranil jahiliya, adranil jahiliya, malaci daga dattin jahiliya.
Hatta ja'alatha jihadan muqaddasan, wannan ya sanya yaƙin musulunci kuma tsaftataccen yaƙi da babu zalunci cikin sa. To za mu tashi insha Allah ta'ala annasu yadkhulu fi dinillahi afwajan, lokacin da manzo Allah ya samu hutu ya zauna a garin Madina, aka dinga zuwa ana shiga addini tawaga tawaga insha Allah. Wannan kuma shikin na cewa ajalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.